Duniya biyu mabambanta, kashi na 34. Simple gown ta ɗauko ta saka, ta dawo ta kwanta a kan gadon. Ƙamshin turaren shi da take matuƙar mugun so ne ta ji yana ta shiga hancinta. Juye-juye take yi kafin ta gano a filon da ya ɗora kanshi ne take jin ƙamshin turaren. Take ta ja filon ta rungume tsamtsam a jikinta, tana limshe ido haɗi da tunani. Alhamdulillah. Limshe idanunta ta yi ganin hoton shi ne da shi da ita suna dariya, tana rungume da shi duk a Najeriya. Take abubuwan da suka faru a Najeriya suka ci gaba da dawo mata ɗaya bayan ɗaya. Ya na fuskanta ta yi, ta ci gaba da tunani. A haka bacci ya yi gaba da ita har dare ya yi. Abi da kanshi baya iya bacci in bai zo ya duba ta ba. Amma yau sai gashi ya kasa zuwa ya duba ta. Haka ma amma haka kowa ya yi shiru ya yi bacci, ita ta kasa zuwa wajensu, su ma sun kasa zuwa wajenta. Washe gari ma haka ta wuni a ɗaki tana rungume da filon Walid, tana shakar ƙamshin turaren shi. Deep down ji take kamar ya zo yau ma ta ƙara ganin shi. Ko dai ya zo dai ya ƙara abin nan naki dai. Ahmad ne ya zo, amma ta kasa fita ta gan shi. Wasa-wasa sai da aka ɗauki kwana 3 tana ɗakinta ta ƙi fita. Farko kenan. Tana nan a zaune yau ma kamar kullum cikon rana ta uku. Aka yi knocking na ƙofar ɗakinta. A nitse ya ce ya yi magana tare da cewa, "Yes, it's me, Ahmad. I come to talk to you." Take ta ji gabanta ya faɗi, take kuma ta tuno da kashedin da Walid ya mata akan Ahmad a rana. Kasa magana ta yi, shiru ta yi kamar ba in bata je shi ba. Jin ya murza ƙofar zai buɗe ne sa ta tashi da gudu za ta yi banɗaki ya shigo. Muryan shi can ciki can ƙasa ya ce, "Widat." Tsayuwa ta yi ba tare da ta juyo ba, a hankali ya ce, "You don't have to go to the toilet domin ki ɓuya don kawai baki so ki ganni. Today is the rana na huɗu da nake zuwa ina knocking kenan kina yi shiru, kin ki amsa mai. Simple, I come to talk to you. Dawo ki zauna akan gadon ki, please." Yanda ta ji muryar shi da sanyi ne yasa ta juyo ta kalle shi. Ya gyaɗa mata kai, ya nuna mata kan gadon. Ta dawo a hankali ta zauna a kan gadon. Ya ja kujeran da ke gaban madubin kwalliyarta ya zauna ya fuskance ta. A nitse fara mata magana ya ce, "Widat, me and you have come a very very long way. Tun ba yau ba kike faɗa mini cewa babu wani wadda ya fahimce ki sama da ni, babu wani wadda ya fahimci komai naki sama da ni, Widat." Duniya biyu kenan mabambanta. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza kuke sauraron wannan daddaɗan labari mai taken Duniya Biyu Mabambanta, wadda ni dai sai a nan ƙarshen labarin daga na 30 ina ga na fara fahimtar me duniya biyu mabambantan, amma in ba haka ba ni dai ban ga bambancin ba. Yana wata ƙasar, tana wata ƙasar, sun haɗu a ƙasa ɗaya. To, rayuwa kenan, kowa da yadda zai ɗauke ta. Amma duka duka sannan kuma mu ƙarasa abin da ya rage kafin mu shiga sabon labari. Ni ma kuma sai na tsallaka na samo Balarabiya. Kin sha faɗi da bakinki cewa kafin ma ki furta abu nakan fahimci abin da kike so. Kafin ma ki furta nakan gano abin. Kin tuno da wannan lokaci? Ya yi magana da murmushi a fuskan shi. Ta gyaɗa masa kai a hankali, ajiyar zuciya ya sauke ce, "Na zauna na yi dogon tunani da nazari mai tsawo, sannan na yi azumin kwanaki 3 duka a kanki, ina mai roƙon Ubangiji da ya taimake ni ya sa ni a hanya madaidaiciya, wadda ina da tabbaci, I believe wannan shine hanyar da ya dace, wadda ya riga ya sanar da ni, ya sama min ƙarfin gwiwa da zuciya. Na zo wajenki, na zo wa iyayenki da magana. Kafin ma na zo gare ki sai da na yi magana da iyayenki da nawa, sannan na zo miki da maganar ɗin." Ya sake yin shiru, sannan ya sake nesa ce, "After all, bayan wannan doguwar tafiya da kika yi zuwa Najeriya, that I come to understand wannan mugun so da nake miki ba kowace irin so ba ce face so na ɗan uwa da ƙanin ƙanwarsa, yaya da ƙanwarsa. I care about you, Widat. I go for anything that will make you happy. Bayan kin ɓace, haukacewa ne kawai ban yi ba a rayuwa, babu inda ban sa hotonki ba.
But for once in my life, Widat, na yi tunani ba a kaina da kanki kaɗai abin ya kasance ba. For the first time in my life, na yi tunani a kaina, na yi tunani a kanki da kuma a kan abin da kike ɗauke da shi a cikinki. Ya ƙara yin shiru sannan ya ce, Widat, da a ce ni ɗin nan da kike gani na ba a gidan mahaifina na taso ba, ba zan taɓa yin farin cikin da zan ji irin shi a gidan asalin mahaifina ba. Kowane ɗa da kika gan shi a duniyan nan, burin shi shine ya taso a cikin so da ƙauna da gatan iyayen shi. Daga lokacin da mace ta taso kuwa ta kai wannan lokaci, kuma har aka ce ta ɗauki juna biyu, a lokacin ne za ta daina tunanin kanta ita karan kanta, ba za ta tunanin kanta ita kaɗai ba. Dole a lokacin za ta fara tunanin menene da menene abin da zai fi dacewa da rayuwar ɗanta da mijinta. Abin da iyaye suke tunani kenan kwata-kwata. Idan har za su yi tunani, to dole sai sun tuno da 'ya'yansu kafin kuma su kai kansu. Mata nawa ne suke zama da mazajensu ba su son su? Mata nawa suke zama da mazajensu ba don komai ba sai don kawai ‘'ya'yayensu? Mata nawa ne suke haƙuri da wasu abubuwa saboda ‘'ya'yansu, balle ma wannan? Idan kika yi dogon tunani, kina son uban shi, kina son uban cikin nan, Widat. You just need to find where wannan so ɗin da kike masa ya tafi. Wannan son yana nan a cikin zuciyarki. Dole ki yi tunani, ki binciko ina ya shiga. Kwanakin baya da na zo na gan ku a tare, na yi tunani yadda kuka kasance, na yi nazari matuƙa akan hakan ɗin. A lokacin da na zo na tarar da ku a tare, na ga yadda kuka kasance, sannan na kalli cikin idanun mahaifin shi abin da ke cikinki, na kalli idon wannan mijin naki, na hangi tsantsar tsagwaron soyayya ne ba kaɗan ba. I see nothing but pure love in your eyes. Ke ma haka, na hangi zallan tsagwaron soyayya. Ya yi magana a hankali kamar abin na masa ciwo. Ya kai minti 5 da yin shiru sannan ya sake nesawa ya ci gaba. Just to be sure, na samu nutsuwa a cikin kwanakin nan. Na samu nutsuwa cewar kina hannun waɗanda za su kula da ke yadda ya kamata. I made a research akan familin mijinki. Na yi bincike matuƙa akan familin mijinki, na gano su ɗin su waye. Your husband is a good man. Mutum ne wanda ya san haƙƙin ɗan adam matuƙa, yake matuƙar kula. Sannan kuma doctor ne and many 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 more ma. Yesterday na ƙara bincike, na ji wani abu guda ɗaya. Na yi chatting da mijinki, Widat. I must admit cewa yana matuƙar son ki, and trust me, idan na ce miki two different world, yana nufin banzan abu kenan. Shit, in har love ɗin nan ya kasance gaskiya ne, to wai batun bambanci banzan abu ne. Duk abin da kika gani a duniyan nan muƙaddari ne. Da a ce gayan nan ba mijinki ba ne, da babu abin da zai kai ki Najeriya. Da a ce gayan nan ba mijinki ba ne, da ba mu da ƴan uwa ko guda a can. Kowane musulmi dole zai yi imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, sannan kuma ya yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Duk abin da zai faru ya faru da shi, ya gane duk abin da ya faru tsakanina da ke matsayin ƙaddara na ɗauke shi. Take me as your brother, kuma wadda ya isa da ke, Widat. Ni Ahmad a yau ina mai gaya miki cewa ni Ahmad da kaina, ba tare da wani ya tilasta ni ko ya bani umarni ba, na janye duk wata kalmar soyayyan da na taɓa faɗa miki a da. Na janye ta, na haƙura, na ɗauke ki a matsayin sista na. Sannan idan har kin ɗaukin a matsayin yayanki wadda ya isa da ke, to abu ɗaya da zan faɗa miki na umarni a yanzu shine ki bi mijinki sau da ƙafa, domin ko mijinki na matuƙar so da ƙaunarki. Ki je ki gina rayuwarki cikin farin ciki a gidan aurenki. Go and build your marital home. Go and build your family with that. I wish you all the best in your life. Murmushi yayi yana ƙoƙarin hana kanshi kuka ganin yadda take kuka. A hankali ya ce, "Just tashi mu je. Tun ɗazu aka kira iyayen mijinki, suna falo, za ki bi su ku tafi. Sun ce za su wuce ƙasan Qatar ne bayan kun gama hutu. Daga nan vacation ɗin da kuka zo sai ku koma Najeriya ko? Don't cry, let's go, ya isa." Take ya tashi ya buɗe mata ƙofa ya fito, tana biye da shi.
A haka suka sauko, sai kallonta suke duk waɗanda suke wurin, banda Walid da kanshi ke ƙasa, saboda yana da mugun kishi, hakan yasa baya so ya ɗora idanun shi a kanta da ita da Ahmad da suke fitowa tare. Tana zuwa ta faɗa jikin Abbi ɗinta tana kuka sosai. Haɗa su Abbi ya yi musu nasiha da wa'azi mai ratsa jiki matuƙa. Sannan a gaban kowa ya kwaso fefofin kamfanonin shi da duk wani abin dukiyan shi da kadara. Ya yi signing, ta yi signing, duk da dai za a riƙa juya mata ne ana mata managing nashi. Take Abi ya ce to ba za a tafi yau ba, haka ya hana kowa tafiya, ya ce dukkan ku ku zauna a nan sai mun shirya wata liyafa gagaruma da za a yi a gobe tukunna. Bayan liyafar sai ku bar gari. Da kanshi ya ware musu wani ɓangare a cikin gidan shi, ita kuma Ama ta wuce da Widad shashin ta. Tun da daddare aka kira masu aiki suka zo suka fara aiki, domin a ranar ba su yi bacci ba aka fara decorating na gida. Da safiya misalin ƙarfe 9, designers ɗin da Abbi ya kira tura su ɓangaren su Ammi, inda aka ɗauki measurement na wurin, sannan aka sa kowa kowannensu suka yi Moroccan dress. Da misalin 11 aka fara ceremony ɗin da aka yi wadda aka shirya, inda aka fito da Widad da Walid, wadda ya sa kaya. Ya kasa daina kallonta, ɗauke kai kawai ta yi daga kallon shi, ita wai a dole fushi take da shi. Harara ta zabga mishi, sannan ta shige cikin masu rawar Larabawa. Walid ya yi mamaki matuƙa da ya ga tana rawa, subhanallahi. Kambun uba, ai bai taɓa ganin yarinyar da ta iya rawa irin ta ba. She looks so happy, adorable and murna. Suna haɗa ido za ta zabga masa harara. A haka aka kai ƙarfe 4, inda Abi ya sa aka shirya musu yin tsaraba, domin uncle ya sanar da su cewa jirgin ƙarfe 6 za su bi, inda Abi da Ama har airport suka raka su. Nan Widad ta yi kuka kafin ta rabu da iyayenta. To wannan takaitacce kenan a cikin littafin Duniya Biyu. Haka zalika a can gida Najeriya kuwa, a asibiti, case ɗin Arham dai kan ba ƙaramin fama aka sha ba, domin case ɗin Arham sai da aka yi documenting nashi a babban littafin da ake recording na matsalan gaba. Kwanakin shi 7 aka masa aiki, kafin ya ɗauki wasu kwanaki aka sallame shi daga asibiti bayan ya yi clearing na duk bill ɗin shi da ake bin shi. Hakika ya kashe kuɗi matuƙa sosai. Bai damu ba tunda ya samu dai komai ya dawo ya liƙe fes, yana iya fitsari, yana iya komai ga baki ɗaya. A daidaita sahu ya tare for the first time a rayuwar shi tun bayan da ya je gidansu gaisuwan mama bayan da ta rasu. A yau ne kawai ya je yana so ya je ya ga gidan mahaifiyar nashi. Keke napep ya tare ya shiga, yana tafiya yana ɗingishi domin har yanzu kafar shi bai miƙe bai dawo daidai ba. Gani yayi gidan a kulle da makulli, ba shi da ke, haka yasa ya ɗauki dutse ya ɓalle kwaɗon ya shige cikin gidan, yana kallon ko ina na gidan. Ga motar mama wadda Walid ya saya mata a bake a ƙasan ɗan rumfanta. A hankali yake tafiya zuwa gaban flat ɗin gidan nasu, ya ɓallake ya shiga, sannan ya buɗe ƙofar. Sai ya tsaya a bakin ƙofa yana kallon yadda gidan ya kasance, tamkar zai hango mama akan kujeran da ta saba zama idan ya dawo daga aiki yake ganinta. A hankali ya shige cikin gidan, ɗakin ya je zauna akan kujeran nan wadda ya yi ƙura. Bai damu da ƙuran ba, yana kallon kujeran da mama take zama a kai, yana gani kamar ita yake gani a zaune tana kallon shi. Ya kai minti 5 a haka sai ga hawaye sun fara zuba daga idanun shi. Murya can ƙasa yake cewa, "Mama, dan Allah ki yafe mini. Na san saboda ke rasu kina fushi da ni, ki rasu da baƙin ciki da fushinki, fushina a zuciyarki ne, shi yasa komai da komai suka juya mini upside down." Ya yi shiru, ya sa hannu ya share hawayen da suka zubo masa. Murya can ƙasa yake cewa, "Mama, wani ya kusa yanke min gabana. Mama, alhakinki ne da na kuma Walid yake bibiya na. Ban san ko na waye daga ciki ba, mama." Ya tambayi kanshi kafin a hankali ya ce, "Mama, I feel so empty. Na ƙwace ma Walid gidan marayun shi, yanzu haka bai da gidan marayu. Na ƙwace masa mata ta haifa mini yaro, kuma gashi ni ba mijinta ba, yanzu tana ɗauke da na biyu. Mama, ina da ƙaton gidan marayu, ina da mota babba kamar ta Walid ba kaɗan ba. Mama, ina da yara ƙanana masu ɗanyen jini har guda takwas da nake amfani da su. Na fi Walid jin daɗin duniya, su ma suna da komai da komai.
Amma I'm still not full, I'm not satisfied, nothing, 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 Mama, please. Bai ƙarisa magana ba aka yi knocking na ƙofar falo tare da shigowa duka a lokaci guda. Polisawa ne guda biyar suka shigo haɗe da government official. Babban cikinsu da yake sanye da suit ya yi murmushi ya ce, "Good day, Mr. Arham. Kwana 3 kenan muna neman ka, duk inda muka san za mu same ka ba mu same ka ba, sai a yanzu nan informer ɗinmu da muka ajiye a wannan unguwan suka sanar da mu cewa sun ga shigowarka a unguwan nan, ka shiga cikin gidan nan." Wani irin gyaɗa musu kai yayi, gaban shi na faɗuwa. Mutumin ya ce, "Ofishinka ya kama da wuta, an neme ka a rasa, sai da aka tura mu. A nan ne muka tarar da gidan marayunka da yaran nan duka da muka damƙa amanar su a hannunka, muka aminta da kai, muka kai su gidanka, sun wulaƙanta, ba su da abincin da za su ci, ciwo ya kama su. Bayan dogon bincike da muka yi, mun gano mata takwas suna ɗauke da ciki. Da muka turnuƙe su for investigation, a nan suka sanar da mu abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Kai ka saka su suka yi wa Mr. Walid Wambai sharri har aka kulle gidan marayun shi. Ka biya su kuɗi mai yawa. Bayan ka biya su kuɗi, ka saya musu kaya akan su yi ma Walid sharri cewar ya musu fyaɗe. Saboda ka ga yara ne ba su da gata, shi yasa ka yi amfani da kansu da maraicinsu, ka ce ka aure su a masallacin gidan marayu. Bayan doguwar bincike da muka yi, babu wanda ya ba mu shaidan abu makamancin mai kama da aure a gidan marayun nan ya taɓa faruwa. Akan hakan, on that note, Mr. Arham, you are hereby being arrested for rape and cutar da yara da kuma sharri da kasa aka yi wa Mr. Walid aka rufe mai gidan marayun shi. Banda haka, duk wani property ɗin da yake naka za a ƙwace shi, za a yi amfani da kuɗin a biya yaran da ka ci amanan su, sannan a ci gaba da lura da su da kuma cikin da kai musu wadda suke ɗauke da shi. You have the right kai shiru. Idan ba haka ba, duk abin da ka faɗa a nan to zai zamo matsala a kanka at the court of law. Yana gama magana kuwa, ɗaya daga cikin folisawan ya yi kanshi ya sa mishi ankwa. Juyawa ya kalli kujeran da yake ganin mama a zaune a kai kamar wadda ya zare, ya ce, "Na san duk aikin ki ne dama, abin da yasa kika jawo ni na zo gidan nan kenan aka kama ni. Na tsane ki, na tsane ki. Allah ya isa tsakanina da ke, kuma da ke da Walid duka ba zan yafe muku ba, sai na ga bayan ku dukan ku za ku gani. Su kuma su Hassana da suka tona asirina, sai na ga bayan su." Inda ya fara ihu kamar wadda ya haukace, yana turje-turje, suna fisgan shi. Ba su damu da haka ba, suka fige shi, suka yi waje da shi, suka sa shi a mota, sai surutai yake kamar wani zararre, suka bar anguwan da shi. Duniya biyu mabambanta kenan.
Wannan takaitacce kenan har ila yau daga taskar ɗan Hamza. Rayuwa dai sai a hankali. Rayuwa fa kenan. Dama an ce duk wanda ya ƙulla sharri zai gani, duk wanda ya ƙulla akasinta ma zai gani. Idan ma alkhairi ka gani ka shuka, za ka gani. Ga dai Arham a halin yanzu, abubuwa da dama da ya shuka dai suna ta dawowa kan shi. Ko a mafarki bai taɓa tunani sharrin da ya ƙulla ma Walid za a gano gaskiya ba. Gashi nan yanzu yana shirin rasa duk wani property ɗin shi. Za a biya yaran da ya yi wa ciki, bayan sun haihu za a ci gaba da kula da su da sauran kuɗin. Idan yaran suka girma, a raba musu abin da ya rage. Yan canjin da ya ji yana ji yana gani aka kai shi prison direct, ba tare da an kai shi kotu an yanke hukunci ba, kuma ba tare da an ba shi dama ya kira lauyan shi ba, saboda wanda hakan kuma duk aikin vice president ne, wanda kuma ba kowa ne ya haddasa wannan aikin ba face vice president ne, wadda abokin Ammi ne. Tunda aka sanar da shi an gano gaskiyan shirin da ya shirya ma Walid, ya ba da izinin they should deal with him ta ƙarƙashin ƙasa za a kulle shi, kar ma a ji news ɗin komai da komai. A haka za a yi prison da shi, zai life in prison. Daga baya kuma ba zai bar prison ba har abada, sai dai ya mutu. Kai to, Allah ka raba mu da hassada da muguwan zuciya da baƙin zuciya. Allah ka cire mana kwaɗayi da son abin duniya da abin wani. Gashi nan Arham da hannun shi ya je ya kai kanshi ga halaka. Abin tausayin ma ba shi da kowa, tun da dai ya sa kai ya bar gidan marayun, bai ƙara dawowa ba daidai da sau ɗaya, bare ya je ya gaida ƙanwar maman shi, bare kuma ma ƙanwar maman shi, wato maman Sadiya.
Har suka tattara suka bar gidan ɗin, suka koma gidan da Ammi, wani gida daban da Ammi ta saya musu, ta ba su jari, ta buɗe musu business sosai, kuma alhamdulillah komai ya canza musu. Tun da dai ta ga Arhan ba shi da lokacinsu kuma bai shirya tuba ba bare ya yi nadama, suka tattara babin shi suka ninke. Ba su san ma inda yake ba, gashi ba su san garin Abuja ba balle su ce za su je su neme shi. Hakan yasa suka bar zancen shi. Karfe 2 na rana jirgin su ya sauka a ƙasan Qatar. Mota suka shiga tana kusa da Ammi har zuwa gidansu. Bayan sun kai gida ne flat ɗin su, Ammi ta kai ta, ta shigar da ita uwar ɗaki, ta zaunar da ita, sannan ita ma ta zauna. A hankali ta kamo fiskan Widat, muryanta can ƙasa ƙasa ta ce, "Alƙawari ɗaya zan yi miki shine ba za ki taɓa nadaman auren Walid ba. My son is a good man, very soft and very loving. Za ki ji daɗin Walid. Please ki haƙuri ki so ɗana kamar yadda yake son ki. Na tabbata za ki ji daɗi a lot. Wallahi tausayin shi nake ji saboda ciwon zuciya yana dab da kai shi kabarinsa." Ammi ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "I am a mother. I'm so worry, worry, worry for my son Widat. Please dan Allah ki haƙuri ki so ɗana a duk yanayin da yake, komai ƙanƙantarsa." Take hawaye suka fara zubo mata, ta sa hannu ta kama hannun Ammi, wadda Ammi ta sa hannunta ɗaya tana share mata hawayen da suka zubo kafin ta rungume Ammi. A hankali Ammin ma ta rungume ta. Sun daɗe a haka kafin ta sake ta, ta ce, "Babu damuwa, ki je ki wanka." Gyaɗa mata kai kawai ta yi, ta tashi tana ƙoƙarin cire kayanta a wajen. Ammi kuma ta tashi ta fice ta rufo mata ƙofa. Tana fitowa daga bayi ɗaure da tawul, shi kuma ya shigo ɗakin da tun ɗazu yake tare da uncle ɗin shi a ɗaki ɗayan nan. Haɗa ido suka yi da ita, ya bi ta da mayan kallo. Ɗauke kai ta yi, ta je wajen wardrobe ta buɗe ba tare da ta ce mishi komai ba, ta shiga neman kaya. Ganin bai ce mata komai ba ne ya sa ta yi wani irin kama cikinta tare da yin ihu, "Wayyo cikina!" Da sauri ya zo wajen ta haɗe da ɗago ta, sai kuma ya ɗauke ta ya gado da ita tare da cewa, "Sorry pretty, menene menene yake faruwa pretty? Ina yake miki ciwo?" Take ta faɗa jikin shi ta rungume shi tsamtsam tana ajiyar zuciya. Jin yadda ta rungume shi ne yasa ya rungume ta back tare da manna mata kiss a goshinta, yake cewa, "I'm so happy my wife is back. Widat, ina son ki, ina ƙaunar ki, zan ci gaba da son ki har ƙarshen rayuwata. Za mu yi rayuwar da za mu dinga shayar da junanmu farin ciki da soyayya mai tsafta." Ya yi shiru yana shafo bayanta, yana shafo bayanta. Shafa ƙirjin shi take yi a hankali ta ce, "Ya Walid, zauji Walid." Wani irin sassanyar ajiyar zuciya ya sauke, a hankali ta ce, "I have been waiting to thank you for all you have done to me. Little by little ina tuno da duk abubuwan da suka faru da ni da duk abubuwan da ka yi mini tun haɗuwana da kai. Duk da har yanzu ban gama tuno su duka ba, amma a iya ɗan kaɗan da na tuno ya bani more reason to love you and more reason to be your wife har zuwa ƙarshen numfashina. Kai ne sanadiyar faɗowa ta Najeriya. You are my destiny, ya Walid, and more than hakan, and more than ready to accept you as my husband, ready to accept you as my zauji. Let be the first people to show the world, to show the world." Allah sarki, duniya biyu mabambanta. Dole mu nuna wa duniya cewa duniya biyu mabambanta sun haɗu a tarayya ta aure, sannan the same two different worlds sun gina soyayya da waɗanda suke duniya ɗaya ba su gina ta ba. I love you, Dr. Walid. Cak ya tsaya yana kallon ta, sai kuma kawai ya ɗaga ta sama inda ta sa dariya ya fara mata cakulkuli. Dariya suke dukansu kafin su faɗa gado suka ci gaba da faranta ran junansu. Da daddare yana tare da uncle yana aiki a system ɗin shi, ya ga shigowar saƙo email nashi, inda ya duba email ya ga saƙo ne daga ministry aka turo masa, suna ba shi haƙuri akan abubuwan da aka masa. A halin yanzu gaskiya ta bayyana. Idan ya shirya ya zo ya karɓi komai da komai da yake buƙata ya ci gaba da zuwa gidan marayun shi. Yau kwana 3 kenan suna neman wayar shi ba su same shi ba. Hakan yasa suka masa saƙo ta email, idan ya gani ya musu reply. Yadda fuskan shi ya sauya ne yasa uncle ya ce, "Me yake faruwa ne, my son?" A hankali ya nuna wa uncle abin da ya gani Bayan uncle ya gama gani, ya taɓe baki tare da cewa, "Ka gama aiki da gidan marayu kenan har abada. Dama ci maka lokaci kawai yake yi da kuma ɓata lokacinka, to ba za ka ƙara ba. Ka gina masallatai da islamiyoyi, ka gina wa al'umma rijiyoyi da bohololi, ka taimaka wa mabukata da marayu, wannan kaɗai ya isa. Sannan ka koma asibitinka na Zenith, ka je ka fara planning na rayuwanka da za ka yi building na familinka, domin a halin yanzu an kusa haifo maka yara. So don haka ba za ka yi haka ba. Idan ma asibitin Zenith ɗin ba za ka koma ba, to ka sake gina wani." Ya yi murmushi, bai ce wa uncle ɗin shi komai ba, ganin fiskan Widad a system ɗin shi kawai yake yi. Alhamdulillah, ƙarshen labarin kenan. Bayan wata 9, Ilham da su Hassana dukkansu lokaci ɗaya suka haihu. Bambancin dai kawai shine ɗan da Ilham ta haifa tun a ciki ya mutu. Aiki ma aka mata aka ciro ɗin, tamkar ba za ta rayu ba, ciwo ta yi kamar za ta mutu. Tun iyayenta da ‘yan uwanta ba su damu da ita ba har suka tausaya mata matuƙa. Tsanan da suka mata suka cire suka rungume a bar su suka fara nema mata magani. Arham Little sai girma yake, kamar shi da mahaifin shi na ƙara bayyana. Ta wahala sosai kafin ta samu lafiya. Wani irin hankali da nutsuwa da nadama ne ya shige ta. Ta fara istighfari da neman tuba ga Allah na abin da ta yi. Wani irin nutsuwa ne ya zo. Kullum tana ta daina fita da gele sai ƙaton hijabi har ƙasa, har ma da safa. Duk nutsuwa ya zo mata kamar ba ita ba. Yanda ta daina ganin Arham da daina jin labarin shi ne bala'in yi mata daɗi da kwantar mata da hankali. Arham na da shekara 4 da wata 2, malamin islamiyyar su na matan aure da suke zuwa ya zo zai aure ta. Baba ba tare da ya ji bayaninta ba ko musu bai wani ja ba, kawai ya amince aka haɗa auren su, aka tarkata aka kai ta gidan mijinta. Bayan nasiha da faɗa da momi suka mata, an karɓe Arham ya koma hannun momi, ita kuma ta ci gaba da rayuwa a gidan mijinta wadda yake da mata biyu, ita ce ta uku. Yau da daɗi gobe da wahala, amma a haka ta yi haƙuri ta daure, tunda dai ta riga ta yi tuba mai matuƙar kyau kuma ta yi nadama. Arham kuwa ba a ƙara jin ɗuriyar shi ba, yana can yana cin uban shi a gidan prison. Arham dai na can gidan gyaran hali, gidan cin uban mutane wanda ake kai waɗanda gwamnati take jin haushinsu a je a kulle su. A ɓangaren Widad, ta haifo yaranta tagwaye mata masu bala'in kama da ubansu. Gashin kanta kaɗai suka ɗauko, amma banda gashin kanta komai na ubansu ne. Walid ya yi kuka na godiya ga Allah a ranar da ta haifu. A ranar Abbi ya diro Najeriya, tun da dai dama bai taɓa zuwa Najeriya ba. Haƙiƙa duk wadda ke Najeriya sai da ya san Widad 'yar gatan babanta ne, saboda kyautan da aka yi a Najeriya, abin da Abbi ya yi a ranar. Kai, to, ban san dai ko lokacin ba a haife mu ba ne, amma ni ban san da wannan kyautan ba gaskiya. Amma zan tambayi Sadiq namiji in ji ko ya san da kyautan. In kuma lokacin ba a haife mu ba to. Ranar suna dai yara sun ci sunan Anan da Ana, Anan da Ana. A haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya. Widad ba ta san meye matsala a rayuwarta ba ko kuma faɗa da miji. Haka zalika Walid bai san meye matsalar mata ba ko faɗa da mata. Domin Widad tana matuƙar son shi fiye da rayuwarta, kamar ta cinye shi. Haka zalika kuma ba ta kunyan nuna wa kowa cewar tana son mijinta, haka shi ma baya jin kunyan nunawa a ko'ina. Bayan waɗannan tagwaye 'yan biyu mata da ta yi, ba su yadda ta ƙara haihuwa ba sai da ta koma school ɗinta ta gama har masters ɗinta a ɓangaren mass comm ɗinta, sannan ta ƙara yin ciki ta haifo ɗa namiji tamkar uban shi, wadda duka-duka a nan nake cewar alhamdulillah. A nan labarin Duniya Biyu ya zo ƙarshe. To Aisha Muhammad Maman Shukur marubuciya, yayin da ɗan Hamza ya karanto muku shi, nake cewar alhamdulillah. Kada dai ku manta, daga taskar ɗan Hamza kuka saurari wannan daddaɗan labarin mijin Khadija, baban Sadiq da Fatima da Ahmad, angon Balarabiya. Inda Widad na da ƙanwa ma dai da sai in ce ina son ta. To, bari in jira ‘yarta tun da tagwaye ta haifa. So don haka duka-duka a nan nake muku bankwana a ƙarshen wannan labari. Sai mun haɗu a littafi na gaba mai taken Mutum da Duniyarsa, wadda Hajiya Hadiza Isa Nijar ta ɗauki nauyin kawo muku shi saboda nishaɗantar da al'umma da kuma sadaukar da shi ga 'yan uwa Da suke Najeriya kai baki ɗaya. Haka zalika tukuici ne ga mutan Nijar. To Allah Ubangiji ya bar so da ƙauna, ya bar zumunci Najeriya da Nijar. Fatan alkhairi, sai mun haɗu a littafinmu na gaba mai taken Mutum da Duniyarsa. Aka ce yayi yadda ya ga dama da abinsa.